A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'an bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin tsaurin kai. Mutum a same shi yana da tsaurin kai sosai. Yawanci an fi samun tsaurin kai ga manya-manyan mutane masu bunƙasan mulki ko dukiya, za a ga suna da girman kai da ya wuce nihaya, shine ake ce ma tsaurin kai. Lallai duk wanda ya ga ya zama haka, ko ya zama wani ne yake irin wannan tsaurin kan ya yi mafarkinsa a cikin mafarki, ga abin da Shafi Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin su Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 69, babu jimi, babu da yake magana akan harfi jimi, ke cewa duk wanda ya mafarkin wani yana da tsaurin kai, ko kuma ya ga ya sifantu da haka, ko kuma ya ga wani ne yake yi, lalle yana nuna cewa zai zama mai son zuciya a cikin al'amuransa, ko kuma ya zamanto ya yarda daga addinin musulunci, ya canza addini. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.